Hakika dai al'amarin gwamnatin CNSP sai dai godiya da kuma san barka tare da fatan alkhairi. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, ministan kuɗi da tattalin arziki, wato Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ya jagoranci buɗe wata gada ta musamman a garin Sarais a birnin Yamai, wanda aka buɗe wannan gagarumar gada domin ci gaban al'ummar ƙasar da kuma ci gaban matafiya da kuma bunƙasa hanyoyin sufuri. Duk da ƙoƙarin gwamnatin CNSP na ganin al'umma sun amfana da wannan tafiya ta ceton ƙasa. A yanzu haka dai, masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai, gada ce ta musamman wacce tsayinta ya kai kimanin mita 100 aka yi aikinta tuƙuru ba dare ba rana ƙarƙashin ministan ayyuka, wanda a yanzu haka dai jagora Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya samu wakilcin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine wajen buɗe wannan gada. Tuni dai al'umma sai san barka, tuni dai al'umma na ci gaba da jinjina ga wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, duba ga aiki tuƙuru ba dare ba rana domin inganta tafiyar al'umma, domin inganta harkar sufuri. Wannan gada dai an samar da ita tun bayan da aka yi wani mamakon ruwa ya tafi da wannan guri. Hakan ta jawo a yanzu haka aka assasa gina ta kuma aka samar da ita a yanzu haka, wanda aka buɗe ta domin ci gaba da hada-hadar al'umma. To muna fata Allah ya ƙara dafa wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Ga dai rahotanni da labarai da muke ɗauke da su akan wannan al'amari muhimmi da aka buɗe a birnin Yamai ɗin. Wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
A watan Fabrairu na wannan shekara ta 2025 da muke ciki ne aka soma ayyukan ginin wannan gada ta Sorai. Gada mai tsawon metar 100 da kuma hanyoyi maka-maka guda biyu masu faɗin metar 8-8. A ranar yau ɗin nan Laraba 17 ga wannan wata na Disamba da muke ciki ne aka gudanar da sabgar buɗe ita wannan gada a ƙarƙashin jagorancin Firaminista, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da halartar mambobin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da kuma gwamnati. Daga cikinsu akwai General Darme, babban Janar Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, da kuma gwamnoni na jihar Yamai da Tilaberi. Shi dai aikin ginin wannan gada an samu cin nasararsa ne a ƙarƙashin jagorancin kamfanin nan na Sogea Satom reshen Niger, kamfani wanda ma'aikata 'yan Niger suka yi ruwa suka yi tsaki aka samu gina wannan gada ta nan Sorai a cikin tsanaki kuma akan nasara babba. Garin Sorai dai gari ne da ke cikin karamar hukumar Libore da ke cikin gundumar Kwalo, jihar Tilaberi. Dalilin da yasa kenan gwamnan jihar Tilaberi a jawabin na lalemar habin da kuma murna ganin cewa an kammala ginin wannan gada ya kai sahihiyar godiya zuwa ga magabatan ƙasa baki ɗaya da sunan al'ummar yankin jihar Tilaberi da na Yamai da ma na Nijar kakab baki ɗaya, waɗanda ya ce yau sai su zuba ruwa ga ƙasa su sha, saboda wannan aiki da aka yi aiki ne wanda zai taimakawa sosai wajen kawo sauƙin rayuwa da sauƙin sufuri, kai kawo na jama'a da kadarorinsu daga nan Yamai zuwa sauran sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Wannan farin ciki da murna sun kume ministan da yake kula da sha'anin gine-gine da kuma gyare-gyaren hanyoyi a Nijar, cewa da Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, wanda a cikin jawabinsa ya taɓo tarihin ita wannan hanya cewa idan kuna tuni, a shekara ta 2024 da aka tabka waɗansu manyan ruwa a nan ƙasar mu Nijar ne ruwan suka datse wannan hanya. Kai tsaye babban Janar General Darme Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya, ya ba da odar soma wannan aiki, aiki wanda a yau kowa ya gani a ƙas, talakawa sun tabbata cewa aiki ya yi kyau kuma za su yi amfani da shi tsawon lokaci, in ji ministan. Ministan ya ce ga ta nan dai wannan gada, idan kuka duba kuka gani, gada ce mai tsawon metar 100, sannan kuma faɗinta metar 8-8 ne ga kowace hanya. Hanyoyi guda biyu aka yi lakaɗa-lakaɗa a kai, sannan kuma tsawon gadar da ƙasa zuwa sama ya kai kimanin metar 8. Bayan haka ministan ya ce an sa wutar lantarki dama da hagu ga wannan hanya domin haskaka ta.
Wannan duka, in ji ministan, yana ɗaya daga cikin muhimmin tsarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnati suka bullo da shi saboda kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa. Sannan ya ce akwai ayyuka da dama waɗanda aka tsara akan haka a cikin tsarin na gina Nijar sabuwa na refondation. Wasu daga cikin ayyukan gine-gine ko gyaran hanyoyi, kuɗinsu sun riga sun shiga hannu, an yi takardu, an kammala komi, aikin kawai ya saura a soma a nan gaba. Sannan akwai sauran hanyoyi da kuma sauran ayyuka waɗanda su kuma suke kan hanya, ana nan ana nazari a kansu da kuma neman kuɗaɗen zartar da su. Ministan ya ce idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sa'a, waɗannan ayyuka kakan baki ɗaya za mu samu mu kammala su a cikin farin ciki da kuma girmamawa tsakankaninmu da al'ummar Nijar, waɗanda muke ƙoƙarin mu ga mun kyautata halin rayuwarsu kuma mun ba su dama su samu su bunƙasa tattalin arzikin kansu da kansu ta hanyar hanyoyi masu sauƙi kuma masu kyau saboda sufuri da kuma zirga-zirgar jama'a a ko'ina a duk faɗin ƙasar nan. To bayan dukkanin waɗannan jawaban ne sai aka zo ga yankan kyalle wanda Firaminista, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi, wanda a hukumance yake tabbatar da cewa daga yanzu ita dai wannan gada an buɗe ta zuwa ga dukkanin masu sufuri ga baki ɗaya. Daga nan babban birnin Yamai, idan ka ce za ka sassa daban-daban na cikin ƙasa, to ga hanya nan, in ji firaminista a cikin tsokacin da ya yi, inda ya ce ya yi farin ciki ya kuma yi murna ganin irin yadda aka kammala wannan aiki akan nasara da kuma irin yadda aikin ya yi kyau fiye da yadda ake zato. Firaminista ya ce babban murnar shi ita ce ma ta ganin cewa wannan aiki an samu an yi shi ne da fusahar 'yan Nijar da zuhar 'yan Nijar, inda manya-manyan masana aikin hanya masu ilimi, kusoshi na ofishin ministan da ke kula da gine-gine hanyoyi suka samu suka aiwatar a tsanake kamar yadda ake buƙata. Saboda haka ya ce yau lokaci ne na a jinjina musu, lokaci ne na a yi musu guda kuma a ba su gaisuwa ta musamman, gaisuwa da sunan al'ummar Nijar, gaisuwa da sunan magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ya ce yana gaida waɗannan ma'aikata, yana gaida kamfanin da ya zartar da wannan aiki. Ya ce amma babbar gaisuwa ta tabbata ga ofishin ministan da yake kula da aikin na gine-gine hanyoyi da gyaran su a Nijar da ke ƙarƙashin jagoranci da kuma kulawa ta musamman ta Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu. Ya ce su ne waɗanda ba su yi a ƙasa a gwiwa ba, suka tashi dare da rana, suka sa ido, suka bi sau da ƙafa har aka cimma wannan nasara, wannan aiki na ginin wannan gada ta Sorai ya tabbata kamar yadda kuke ganin sa a yau. Ya ce kuma wannan wata dama ce ta kira zuwa ga al'ummar Nijar kakab baki ɗaya, mu tashi tsaye, mu ba da himma, mu kama, mu ba da gudunmuwarmu, mu gina Nijar tare. Firaminista ya ce yau wannan ginin gadar shi kadai ya ishe mu kyakkyawan misalin cewa mu 'yan Nijar muna iya gina ƙasarmu da kanmu da kanmu ba tare da mun shiga taimakon wani daga waje ba. Wannan kuwa misali ne, kukan kurciya jawabi ne, in shi Hausawa. Saboda haka al'ummar Nijar, ku riƙe wannan jawabi, ku ɗau wannan misali, ku tashi mu haɗa ƙarhi da ƙarhe mu gina ƙasar mu tare. Wannan ɗin zai ƙara ƙwarin gwiwa ga magabatan ƙasarmu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya shaƙa maransa kawo sauyi da kuma tsari domin gina Nijar sabuwa da kuma kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa.
To, an gaishe da Bizu Abubakar, ɗaya daga cikin manyan 'yan jarida a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, bayanai da rahotanni kuka samu kan abubuwan da suka kai suka komo akan wannan buɗe gada ta garin Sares wacce aka gudanar a jiyan nan. Al'amarin dai ya kai inda ya kai, al'amarin sai san barka, duba ga irin yadda aka maka ta, aka gina ta, ta ginu, aka bunƙasa ta kuma ta bunƙasu, wanda kimita kimanin mita 100 tsayinta ya kai, ga faɗi kuma kimanin mita 8. An gina ta ne dai hannu biyu domin ci gaban al'umma da kuma tabbatar da hada-hadar al'umma ya ci gaba da inganta daga garin Yamai zuwa wasu sassan garurruka na birnin jamhuriyar Nijar da ma wajen jamhuriyar Nijar, wanda wannan lamari ne da ka iya cewa jamhuriyar Nijar na ci gaba da samun Ayyuka na daban wanda a nan gaba tun ana yi ɗaiɗaiku sai an wayi gari Jamhuriyar Nijar ta ginu kuma ta zama sabuwa kamar yadda ake fata. To muna fata Allah ya ƙara dafa wannan gwamnati, ya ci gaba da kama mata hannaye wajen tabbatar da ayyuka nagari kamar yadda dai muke fata. Haka al'umma ma 'yan son ƙasa, 'yan kishin ƙasa, 'yan gwagwarmaya ke fata su ga Jamhuriyar Nijar ta zama sabuwa, yayin da 'yan gaza gani, munafukai da kuma 'yan koren demokuraɗiyya, 'yan koren Turawan mulkin mallaka ba sa son ganin wannan ci gaba ya ci gaba da ci gabantuwa a cikin birnin Nijar ɗin da ma kewayen Nijar. To muna fata Allah ya ƙara dafa gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare.